To idan ka kalli kujerar Kano Central, dama mu a APC masu qualityn da za ka iya cin zaɓe da su mutane biyu ne.
Da da.
Daga mu Dr. Muhammad Musa Fata Zango sai AA Zaura. Ƙalubalen ƙwaya ɗaya ne na wanda ake ƙoƙari a mana tushe a cikin jam'iyyar mu ta Yawwa, abin da nake so in ce, Malam Ibrahim Shekarau a yanzu haka ba shi da qualityn da zai iya karawa da Nasiru Yusuf Gawuna.
Me kake so ka ce kenan? Malam ɗin? Tsohon gwamna fa shekara 8 a jere a jihar Kano.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa, Ƙwarai ma kuwa. Ina mai tabbatar ma da wannan.
Ko kuma Ko kansila ana cewa ba ku taɓa riƙewa, ballantana a ce kuna da wani mukami na siyasa.
To To ai qualities ɗin mu da muke da shi, mu kaɗai za mu iya kara da Nasiru Yusuf Gawuna. Mu kaɗai ne za mu iya kara da
To kuma jam'iyyar APC yanzu ba ku ta sa a gaba ba.
A ƙa'idance mu ne ɗan takara. Mu muka cika sharaɗi na kasancewa ɗan takara. Saboda haka mu muna ji a ranmu ma mu da mu Gawuna zai takara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato abin da yake tafe da ni, na zo ne zan ɗan yi wani fashin baƙi akan wasu abubuwa da suka faru daga wannan satin da muke ciki zuwa yau. Abubuwan da suka faru ba kuma bane face akwai 'yan takarkaru da jam'iyyar NDC suka tsayar. Sannan kuma da fashin baƙi akan yadda kujerar Kano Central za ta iya kasancewa, wacce mai gidanmu Dr. Muhammad Musa Fata Zango yake nema.
To amma ba a ce kai da kake jam'iyyar APC, ina ruwanka da jam'iyyar NDC?
Eh to ai fashin baƙin da zan yi, wato zan hau ta sama ne sai na sauko, sai na dawo har kan inda ya kamata na sauko.
To hau.
Yawwa. Wato akwai wasu al'amura na rikitarwa, akwai kuma abubuwa na dariya, akwai kuma abubuwa na ban mamaki a cikin wannan fitar da 'yan takarkaru da NDC suka yi. Idan ka kalli ɗan takarar gwamnan da aka fitar, wato shi kansa kafin a fitar da shi sai da aka shiga wani ƙulle-ƙulle, aka shiga wani ɗan kamar a ce irin one minute silent. Sannan kuma aka dawo aka ce an dawo, kamar irin a ce an tafi ba a filin ƙwallo. A je a duba lafari ya daye hakan nan ya bada fanareti in fanareti ne, in free kick ne ya bada free kick. To sai da aka yi wannan kafin a zo a fitar da ɗan takara. To idan ka kalli wannan one minute silent ɗin da aka yi, ba komai zai zo ma a ranka ba sai ka gane cewa tabbas Gawuna yana da capacity. Abin da yasa na faɗa haka shine, inda a ce ba shi da capacity kuma Kwankwaso baya buƙatar sa, ina mai tabbatar ma lokaci guda zama ɗaya Kwankwaso zai decide ya ce ɗan takarar gwamna wane ne. To amma kafin aka haka sai da aka yi wasu nuƙu-nuƙu, aka yi biye-biye, aka yi tambayoyi na local government, local government na wakilansa. Kuma duk inda aka je aka tambaya ana gaya mai qualityn shi mai girma Gawunan, kuma sannan ana gaya mai qualityn shi Comrade Abdulsalam. To amma abin dubawa a nan shine, mu ɗin APC ta zo mana gidan sauƙi, za mu ci zaɓe cikin sauƙi insha Allah.
Wane zaɓen kenan?
Dalili na Zaɓen gwamna.
A jihar Kano?
A jihar Kano. Domin kuwa Yawwa, dalilai na da na faɗa haka shine, na farko shi wannan mai girma mataimakin gwamna ba shi ba da cikakkiyar lafiya.
Me yasa ka faɗa haka?
Ba shi da cikakkiyar lafiya. In baka manta ba
To me ya haɗa lafiya da cin zaɓe?
To ai rashin lafiya tana ɗaya daga cikin abubuwan da wasu in suka kalla su ce ba su zaɓi wanda ba shi da lafiya ba. Su zo baya iya aiwatar da aikinsa na ofis. Wannan kenan.
Yanzu duk gwagwarmayar da yake da abubuwan da yake.
Na biyu kuma ba in je ƙarshe. Na biyu kuma idan za ka iya tunawa an same shi da wasu al'amurori waɗanda ake ganin kamar badaƙaloli ne.
A ina?
A jihar Kano.
Yaushe?
A kwanakin baya baka ji abin da ya faru akan issue ɗin harkar abincin azumi? Ai abubuwa sun faffaru waɗanda abubuwa ne wanda idan ka kalle su za ka ga.
To ba nan ba a ce abubuwa ne na zargi ba.
A'a to ai dama ka ji ni ma me na ce ba? Ana zargi wasu abubuwa sun faffaru da azumi wanda har aka ringa cewa mai girma gwamna ya ce Allah ya isa waye da waye, har yayi wani turanci, turancin ya dinga trending wanda yake cewa "Look at this nonsense." Na san za ka iya tuna mai girma gwamna yayi wannan turancin a kwanakin baya. To akan wannan abincin azumi aka yi wannan abu. To in ka duba za ka ga akwai wani lapses na qualities da ya lacking, wanda mu a matsayinmu na mutanen jihar Kano da muke zaɓen mutum don ingancinsa, don nagartarsa, za mu kalli wannan a matsayin wata matsala, wani rauni da zai sa in Allah da za mu ci zaɓen mu, wanda mu ba mu da wannan rauni. Mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf ba shi da wannan rauni. Ta ɓangaren wannan kenan. Sai abu na biyu, idan ka kalli kujerar Kano Central.
Ko na uku.
Eh, abu na biyu zan ce ko na uku dai. To idan ka kalli kujerar Kano Central, dama mu a APC masu qualityn da za ka iya cin zaɓe da su mutane biyu ne.
Da da.
Daga mu Dr. Muhammad Musa Fata Zango sai AA Zaura.
To amma ana magana cewa al'ummar Kano Central ba ma su san wane ne Fata ɗin ba sai da aka zo wannan zaɓen ba.
To Sai da aka zo zaɓen fitar da gwani ko a sai da aka zo wannan?
Amin, sai da aka zo aka fara kokowar siyan fam ɗin zaɓe, fam ɗin takara da waye, sannan aka ma san shi.
To uzuri ɗaya
Wasu na cewa a cikin unguwar Zangon ma da yawa mutane ba su san shi ba.
Uzuri ɗaya zan yi. Ka san uzurin da zan yi? Ka san idan aka ce, kamar misali, Bahaushe yakan ce sai an kula kashi yake ɗoyi. Haka ne? Idan ba ka da me ake cewa, na manta karin magana. Karin magana biyu na so in baka wacce za ta baka amsa wannan tambayar taka a lokaci guda. To amma wannan sai an kula kashi yake ɗoyi, mutum ko da ya san ka ɗan siyasa ne, a siyasa kake, zai iya cewa bai san kana yi ba. Wannan yare ne na siyasa, duk mun san shi. Amma mai girma Fata, in dai a Kano Central kake, in dai kuma kai masoyin Injiniya Abba Kabir Yusuf ne, kana bibiyar Injiniya Abba Kabir Yusuf, za ka ga waye a kusa da shi.
Magana ake ta cewa fa wai wasu na cewa fa ba ma ɗan nan bane ba, ɗan Abuja ne, saboda gaba ɗaya tattara komai nashi bai da rayuwa a jihar Kano gaba ɗaya.
Wa ya gaya ma?
Ballantana isan mai halin wanda suke tare da
Yana da gida nasa da yake zaune a cikin jihar Kano. Mahaifiyarsa tana da rai, mahaifinsa yana da gida na family, yana zuwa, baya sati bai zo cikin garin unguwarsa ta Zango ba. Kuma sannan magana ɗan Abuja, mutumin da ya yi shekara 35 yana aiki ba a jiharsa ba, dan ka ce mai ɗan wani gari ba kai laifi ba. Amma me shi Bahaushen jihar Kano wai idan ya ce ma ɗan Abuja, yana nufin kamar mutumin da in ya tafi baya da waiwayo al'ummarsa. To kwata-kwata ba haka bane. Dr. Muhammad Musa Fata Zango yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ya yi wata gidauniya, Fata Zango Foundation. Wannan Fata Zango Foundation, duk al'amuran da ake gabatarwa akwai abubuwan da ana buƙatar sa hannunsa sai ya zo. To ka gaya min, in foundation za ta yi ruling babu founder ɗinta?
An ce irin wannan Irin wai ana cewa wai irin wannan foundation ɗin ce da ku iku dai kuke cin abubuwan.
Ta ya za a yi? To ba an gaya ma wata magana da kai magana wannan. Akwai waɗanda suke ganin kamar cewa wannan foundation kamar kwanan nan aka buɗe ta. Wannan foundation ta fi shekara 20 da buɗe ta.
Ya aka yi ka sani?
A ni na sani, tunda ni ɗan unguwar Zango ne. Kuma ni na ci albarkacin ta.
Ok, ko shi yasa dan unguwar ku ɗaya ka zo kake kare shi?
A'a, ba wai zancen haka bane, saboda ni ina cikin waɗanda suke taimakawa wajen yaƙin neman zaɓensa.
Ka yi magana ɗazu da ka ce za ka yi magana akan cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya cancanta. To ga shi ƙalubale ba zai zama ƙalubale gare ku ba cewa kuna neman kujerar sanata na Kano ta tsakiya, kuma shi ma yanzu ya zama ɗan takarar sanata ta Kano tsakiya? Baka ganin cewa wannan wani ƙalubale ne ga ku, duba da kai ma ka yadda cewa yana da capacity?
To ƙalubalen ƙwaya ɗaya ne na wanda ake ƙoƙari a yi mana cushe a cikin jam'iyyar mu ta Yawwa, abin da nake so in ce, Malam Ibrahim Shekarau a yanzu haka ba shi da quality da zai iya karawa da Nasiru Yusuf Gawuna.
Me kake so ka ce kenan? Malam ɗin? Tsohon gwamna fa shekara 8 a jere a jihar Kano.
Ƙwarai ma kuwa. Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa, Ƙwarai ma kuwa. Ina mai tabbatar ma da wannan.
Ko kuma Ko kansila ana cewa ba ku taɓa riƙewa, ballantana a ce kuna da wani mukami na siyasa.
To To ai qualities ɗin mu da muke da shi, mu kaɗai za mu iya kara da Nasiru Yusuf Gawuna. Mu kaɗai ne za mu iya karawa da
To kuma jam'iyyar APC yanzu ba ku ta sa a gaba ba.
A ƙa'idance mu ne ɗan takara. Mu muka cika sharaɗi na kasancewa ɗan takara. Saboda haka mu muna ji a ranmu ma mu da mu Gawuna zai takara.
Kuma kuna gani zai iya yadda ku?
A muna ganin kuma za mu iya ci zaɓe. Dalili ko sai na gaya ma ai dalili. Mu qualities ɗinmu ya fi na Malam Ibrahim Shekarau.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe da nake so in tabbatar ma a cikin maganganun da na yi shine, wannan kujera ta Kano Central, mu ne a APC za mu iya kara da Nasiru Yusuf Gawuna. Kuma ina mai tabbatar ma za ka faɗa haka. Dalili na da isa nake gaya ma muna da quality. Ni tun da nake siyasa na daɗe ban ga ɗan siyasa babba wanda ya riƙe kujera a Abuja, a ƙasa gabaki ɗaya, kuma ya shigo siyasa amma har 'ya'yansa suna shiga harkar siyasa irin da ta Muhammad Musa Fata Zango ba. Za ka iya ganin ɗansa ya shiga ma wajen siyasa, a yi gwagwarmaya da shi, a yi abubuwa, duk abin da ake yi na siyasa kaga ɗansa a ciki. Amma wa kake gani ɗan siyasa a Najeriya babba wanda za ka ga ɗansa a wajen siyasa?
Dr. Abdullahi Umar Ganduje ana ganin da 'ya'yansa kamar suna cikin da su aka yi gwamnati.
Ai takara suka fito.
Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ana ganin ɗansa kwamishina ma.
Takara suka fito, amma su wayannan ai ba su fito takara ba. Ɗan Gawuna ya fito, ɗan Ganduje ya fito takara.